Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka na Adon Tafiya cikin tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo ta game da Wallahu bi rahmatihi wasi'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yau da kamar kullum, kar ku manta kuna tare da wannan tasha taku mai albarka, Alwilaya TV Hausa, tare da Sheikh Ammar Almakki. In ba manta ba, wancan zaman mun tsaya ne a gun da Shehu Usman Dan Fodiyo ya amsa kiran sarkin lokacinsa, wanda ya je tare da malamai waɗanda sarki ya gayyata, wanda shi musamman sarki ya yi haka ne domin ya kunyata Shehu Usman Dan Fodiyo. Amma Shehu bisa hikimar da Allah ta'ala ya masa ya amfani da wannan damar domin bunƙasa da'awarsa. To insha Allahu ba tare da mun ja lokaci ba, za mu yi wa gafata malam barka da zuwa, sannan kuma mu ɗora daga gun da muka tsaya. Allah shi gafata malam, barka da zuwa.
To barkanmu da warhaka.
To masha Allah, sai mu ɗora daga inda muka tsaya kuma insha Allah.
Insha Allah. طب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammad.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu bibiyan mu a wannan shiri mai albarka din akan tarihin wannan babban gwarzo wanda aka yi a nahiyar mu, wanda shine Shehu Dan Fodiyo.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mun faɗi cewa shi tarihin Shehu ya fara da'awarsa tun iya ɗan shekara 20 ne.
Haka. Na'am.
Kaga akalla za mu samu kamar tsawon shekara kusan 30 da ɗauri iya cikin gwagwarmaya.
Wajen 40 ma.
To kaga misali mace yana 30 da 'yan ɗauri na ce, ko da 8 ko da 9, yanda tarihi ya tabbatar cewa yaushe aka kai musu wannan harin da shi Yunfa ya kawo musu dan na faɗa, wanda ya kawo musu, wanda suka ci nasara a kansa.
Tunda Na'am. Na'am.
Daga nan za a fara cewa ko daga nan za a ce daula ta fara kafuwa.
Na'am.
Amma ko da ke shi Shehu yana ganin cewa shi daula ta kafu ne tun da suka ci nasarar wannan waƙiya ko kuma wannan yaƙi na alƙalawa.
Na'am.
Shehu yana ganin daga cinye alƙalawa da aka yi, to daga nan ne lallai daula ta samu kafuwa.
Na'am.
To amma dai mu yanzu za mu dawo akan hikmomi da hanyoyi, tunda ba za mu iya kawo dukkan abin da ya faru tafsilan ba.
Na'am. Haka.
Za mu kawo wuraren da suka fi muhimmanci a wannan tarihi din.
Na'am. Gun da ya zama akwai darussa a ciki.
Kowanne iya da muhimmancinsa. Yawa, a wanda ya zamanto shi ya zamanto wata kwana ce a gare su a tarihinsu.
Na'am, wata nukta ce asasiya.
Wani dungu ne wanda suka zo wurin shi suka canza duk wasu abubuwa.
Na'am.
Na ɗaya, Malam
Ahmad.
Ahmad, akwai bambancin, akwai ahkam ɗin da suke kafin ka kafa dole san da bambanci.
Na'am.
Akwai bambanci a wajen hukunce-hukunce da wajen motsi a haraka.
Na'am. Haka. Na'am.
Ta da bambanci a ahkam ɗinta lokacin take kafin ta zama daula.
Haka, haka.
Sannan yakan bambanta in ka zama daula.
Haka.
Akwai abin da ake kiransa a saƙafa fiqhiyya ko kuma saƙafa tarihiyya tamkin.
Na'am. Na'am.
Akwai hunaka ma qabla tamkin, hunaka ma ba'd at-tamkin.
Haka. At-tamkin. Na'am.
Yau akwai kafin ka samu mukuna, kafin ka samu ka kafu, yawa ya zama iko yana hannunka.
Iko a hannunka ko
Akwai kuma bambanci in iko ya zama a hannunka.
Haka.
Hukunce hukuncen da su rattaba akan mutum kafin iko ya zama a hannunsa sun bambanta sosai da hukunce hukuncen da su rattaba akan mutum bayan ya samu shine da iko kuma shine yake da hukunci.
Haka. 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 Haka.
Wannan Shehu da kyau ya san da wannan ƙa'ida ɗin.
Na'am. Shi yasa duk ya dinga bin matakan daban da kowanne.
Yawwa, saboda kowanne mataki ya san irin hukuncin da yake ya hau kansa a wannan lokaci ɗin.
Na'am. Ya kamata ya na'am. Na'am.
Wannan shi ya san wazifarsa da abin da ya kamata yi a wannan lokaci ɗin.
Na'am. Na'am.
Saboda haka a lokacin da'awa bai shiga muƙabala ko kuma bai shiga irin fagen daga ko kuma karo da gwamnati ko kuma da sarauta a wannan lokaci ɗin ba. Saboda akwai wasu marayu ne kamata ya 'yanto su tukunna.
A tarbiyyantar da su.
A 'yanto su ma tukunna.
Kafin a karantar da su a tarbiyyantar da su.
Yawwa, sanantan sannan a tarbiyyantar da su.
Haka.
Wa'annan marayu ɗin kafin ka ceto su, in ka zo ka yi wannan wauta da wasu suke wai shikenan yana addini kawai shikenan kai tsaye jihadi zai yi.
Na'am. Subhanallah.
Addini ba yana nufin ka ne kai akan kanka ba, duk da ma iya da alaƙa da kanka ɗin, gane kanka ɗin. Amma addini wani abu ne na jama'a.
Haka.
Gyara ne wanda ya shafi jama'a bayan gyara kanka, tunda kai ma daga cikin ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun jama'a kake. To amma lokacin da kake ɗauke da saƙo, kake ɗauke da wani gyara wanda ya shafi al'umma, To hadafinka shine ka ga wannan al'umma din ta shirya.
Kuma bil hikmati wal mau'izatil hasana.
Amma in ka tashi da rashin basira da rashin sanin a wanne mataki kake, ka gane, kai tsaye maimakon ka ɗauki matakin farko da na biyu da na uku, sai ka ɗauki matakin ƙarshe, to san baka san abin da yake ba kuma ba kyauta ba.
Sai ma su watse tun daga shi a hakkin manzon Allah an faɗa.
Ba ma masu watse ba, kai laifi ne ma. A addinance ma kai laifi a lokacin da yake tsammanin cewa kai kayi abin da yake ya dace.
Ahsantum.
To ya zo da gyara.
A hakkin manzon Allah ma Allah ta'ala ya ce law kunta faddan ghalizal qalb to.
Lam faddu min hawlik. Wannan kana magana ma akhlaq, ni ina maganar ma matakin da ya kamata ka ɗauka a shari'ance.
Ahsantum.
Kafin ka zamanto kana da tamkini, bai kamata ka salwantar da wasu rayuka ba, bai kamata ka sa a ɓatar da wasu abubuwa.
Haka.
Misali, kai da wasu almajiranka 'yan kaɗan kun zo kuna neman gyara al'umma, kai tsaye sai kuka ɗauki hanyar fafatawa.
Tattalin su ma ya kamata a yi. Kafir ko kafirta mutane da farko ma ka ga ta malam.
Duk wannan mai sauƙi ne, fafatawa nake so in ce. Ina da wani hadafi a wannan magana ce.
Na'am.
Ka ɗauki fafatawa, kai ba ta karya karya ba, kai hukuncin daula ba a hannun kake baranta ka ce ka yi ilanin jihadi. Ilan ka cewa ka yi ilanin cewa kai a zo a yi jihadi, wannan iya nufin ka samu daula a hannunka ne. Da kafin daula ta riski hannun, kafin ka zama kana da wannan mukuna din a faƙihance, sai ka ce kawai kai jihadi za ka yi, ka ɗauki makami, kai da wasu 'yan mutanen ka tsiraru, a ce ku 200 ko 1000, sai a zo sai a murƙushe ku. Sai ka ce kawa addini, kawa aiki Allah,
Ina kuwa.
kawa Allah aiki nake so in ce, ko kuma kawa addini aiki a nan. In ma kana da gaskiyar fa kenan nake magana, ba ka zo a wace ba ne ba. In kana da ma gaskiyar nan, ba ka yi abin da ya hukunka ba na wazifar shari'a ba, nan ka saba wa abin da ya kamata ka yi ne.
Na'am.
Kamar annabi ne a Makka ya zo kawai ci a yi jihadi da wani 'yan tsirarin da yake tare da su.
Ba tare da da'awa ba.
Ka gane? Mama maganar da'awa, maganar mukuna ne, kuma bambanci.
Haka.
Akwai da'awa wani abu ne daban, akwai kuma cewa kana da iko, ka kai ƙarfin da kana da iko.
Haka.
Akwai wasu hukunce hukuncen in ba gwamnati a hannunka, in ba iko a hannunka, ba ka da hakkin ka zartar da su. In kuma ka zartar da su, ba ka da wannan ikon a hannunka, ka yi kuskure ne, ka yi saɓo ne ma, ba kuskure ba ne ba.
Haka.
Kamar yadda na faɗa maka, annabi a Makka ya ce wa ɗan wa'annan tsirarin da suka zo suka bi shi, wanda suke daga bayi da raunana, ya ce musu to kawai a ɗauki mataki a yi jihadi a tsakiyar Ƙurayshawa a lokacin ƙarfinsu ba, ba wata daula ce a hannunsa ba.
Eh. Ba tare da an yi ƙarfi ba. Eh, ko da ba daula ba, misali mu ce ba a yi ƙarfi ba, ba a yi ƙarfin da za a yi yin wani abu ba.
Ko ka yi ƙarfi, dole ne wannan magana ta daula ɗin, dole wannan suna na daula ɗin, hakimiyya, dole ya zama to kana da wata sulta sunanta hakimiyya, wanda suke ƙasa da ga sun yarda da kai cewa kai Hakim ne,
Na'am. Na'am. Na'am.
kai shugaba ne, kuma kana da wanda za ka iya motsa su da matsayinka na wannan shugabanci ɗin. Wannan shugabancin albashi ka samo shi ta hanyar shari'a ne, ko kuma ka samo shi ta hanyar galaba ne, ko kuma ka samo shi ta hanyar mutane sun yarda kawai cewa kai ne.
Haka.
Ka gane?
To, na'am.
To amma shi da yake addini yake yi, na'am, iya da wannan wilaya iktisabiya din, amma baya mahallin da zai ci zai shi yanzu shine sarki, shi ya zai zartar da hukunci, ba wannan mahalli din.
Na'am. Na'am.
Yanzu shi yana iya kasan wata sarauta ce, ko da azzaluma ce, tunda yana kasan wannan sarauta din, bai kamata ya ba da wani hukunci ba na sarauta ba.
Na'am. To gata malam.
Sai dai kawai na amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar.
Na'am.
Mutane dole sun manta wannan. Har a cikin mu na ga akwai wanda ba su da wannan fahimta din. Akwai bambancin lokacin da yake kai kana marhala, kana mahallin kai aikinka amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar ne kawai.
Da nahyi anil munkar. Haka.
Ba ka da sulta ijra'iyya ko sulta tanfiza, ba ka da ma wannan ikon na cewa kai wata sarauta ce za ka ba da wani umarni na sarauta.
Na'am.
Tunda muna fahimta ta da sunan sarauta ne, ma'ana gwamnati a lokacin yanzu gwamnati, kai ba ka da wata gwamnati, kai ba gwamnati ba ne ba, na ka ba da umarni, ka ba da abin da ake kiransa awamir irin na gwamnati, dastur kenan.
Na'am. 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 Na'am.
Baka da wannan shar'an ma kuma baka da shi.
To gata malam, yanzu ta yaya za mu iya warware matsalar ko kuma shubhar misali a ce to ta yaya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ko kuma waɗansu masu kawo islahi suka harraka mutane, alal misali waɗanda suka kira suka fahimce su kuma sun harraka su, suka harraka su domin yin wani abu wanda zai iya samar da gwamnatin, ko kuma a'a alal misali an musu hujumi ne ya zama to su sun tashi a babin difa'i, ko ya za ku ce dangane da irin wannan warware wannan shubhar?
Ai ba ma shubha bace ba.
Ahsantum.
Ga tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ga tarihin shehun kansa.
Sallallahu alaihi wa sallam. Ahsantum. Na'am.
Za mu kai wannan marhala din, za mu kai wannan ɓangare ne.
Da kyau.
Muna cewa Shehu yana cewa shi da'awa yake yi, illa iyaka farkon tasowarsa da shi da almajiransa yana yaƙar bid'a ne,
Da kyau. Na'am. Mm. Haka.
wanda suke sirka addinin musulunci da tsafe-tsafe da gargajiya, ya ce musu wannan ba daidai ba ne ba.
Mm. Mm. Na'am.
Wa'ancan maguzawa kuma yana musu kira su shigo addini ba tare da an tilasta musu ba.
Na'am. Kamar
Wanda su kuma suna addinin su ingantacce, ba sa sako, ba sa aikin, ba sa sirka addinin su da wani abu, su kuma yana ƙoƙarin ya gyara musu tunani da fahimta cewa addini na'am kuna yin sa yanzu wanda yake hannunku daidai, kuna yin sa daidai, ba laifi.
na'am. Wato ya kasa mutane kashi uku. Na'am. Mm. Mm.
Ta amma akwai wasu mafahim, akwai wata fahimta da aka wanzar da ita wanda take ba daidai ba ce.
Na'am.
Kun fahimci addini wata fahimci a nan ku kuna yin sa a matsayin haka ne daidai, ma'ana ba daidai kuke yi ba, amma a bisa fahimta cewa addini haka yake so kuma haka daidai kuke yi, to hakan ba daidai ba ne ba.
Haka. Mm. Amma ku
Ka gane? Saboda ruhin addini ga abin da yake nufi, hadafin addini gashi gashi, yana bayyana musu asalin wato asalin ra'ayin addini, fahimtar addini akan abubuwa daban-daban na rayuwa.
Na'am. Haka. Na'am.
Wa'annan su yana bayyana musu.
Haka.
Su ko wa'ancan yan bid'a yana yaƙi da su, yana cewa abin da kuke yi asalin ba shi da alaƙa da addini, kuma wani abin da kuke faɗi kafirci ne, abin da kuke zai kai ku ga kafirci.
Mhm. Na'am.
Su ko wancan daman da ke so asalin ma ba su shigo ba, su ana musu kira ne, ana cewa ga kyawun addini in za ku yi.
Mm. Na'am.
Mutum ne dole ka bambanta wannan marhala guda biyu din.
Ahsantum, ahsantum malam.
Akwai lokacin da kai baka da wata sulta, baka da wani iko,
Mm. Mm.
ka gane?
Na'am.
Illa ikon da kake da shi shine ka umarci mutane abin amr bil ma'ruf wan nahy anil munkar. Ko sun karɓa maka kiranka, ba za ka iya lizimta musu wani abu ba.
Mm. Duk abin da ka faɗa a babin amr bil ma'ruf ne.
A babin amr bil ma'ruf ne wan nahy anil munkar kake yi.
Na'am, ahsantum.
In kuma sun amsa ma, sun amsa a wannan babin ne.
Na'am.
In ma sun maka biyayya, to sun maka biyayya ne a bisa kana isar musu saƙon Allah ne, bisa wannan amr bil ma'ruf wan nahy anil munkar ne.
Na'am.
Kuma duk abin da suke yin suna yin sa ne a matsayin wannan amanar Allah ce a wuyansu.
Na'am.
Gyara ne wanda za a yi a wannan al'umma din.
Ahsantum.
Ka gane? Suna sadaukar da kansu ne bisa wannan hanyar gyara din.
Na'am. Na'am.
Wannan hanyar lokacin da'awa kenan.
Na'am.
To amma yakan yi bambanci lokacin da kuma in ka kafa ka zama a'a a nan wurin kana mahallin da kai zaka ba da umarni.
Na'am. Na'am.
Abin da kake masa al-ahkam al-hukumatiyya.
Na'am.
Wannan hukunce hukuncen na hukuma ne.
Na'am.
Yawa, ba na amr ma'ruf wa nahy anil munkar ba ne ba.
Mm.
Nan kana da wani ikon da zaka iya lazamta ayi wani ayyuka, ayi wasu ayyuka din a matsayin wannan umarni ne na gwamnati.
Na'am.
Yawa, na hukuma, ba umarni ne na amr ma'ruf wa nahy anil munkar ba.
Mm.
Dole za a bi shi a nan, biyayya ta zama dole a nan, kuma za ka iya tilastawa ma.
Aha.
Yawa, za ma ka iya tilastawa a yi.
Kafin tamkini shi ba wannan, ba ikon tilastawa.
Kafin takwini baka da wani iko, baka da shi. Har ma umarni da unwanin cewa dole a yi baka da shi.
Na'am. Na'am. Irshadi mutum ke yi.
Kawai abin da yake yi, kana hannunka mai sanda ne, kana amrul ma'ruf wa nahy anil munkar ne, illa iyaka.
Na'am.
Amma bayan ka zama kana da gwamnati, hukuncin na Allah ma canza a kanka.
Mm.
A can duk laifin da aka yi, mutanen gari suka yi, ko har ma almajiranka suka yi, baka da nauyinsa.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Kafin ka zamanto kai ne gwamnati, kai ne Hakim, wani baka da nauyinsa.
Allah ba zai kama ka da wannan ba.
Daman umarni kake bil ma'ruf wa nahy anil munkar, wanda ya ga dama yayi yayi, wanda ya ga dama bai yi ba, baka da laifinsa kai.
Shi yasa zaka ji daga harshen waɗansu muslihai ɗin wanda suka tashi domin kawo gyara, zaka ji waɗansu maganganunsu na cewa su suna irshadin mutane ne, suna faɗa mutane ne, mutane su auna da hankali, ba umarni suke bayarwa ba.
Ba umarni suke bayarwa.
Kaga su sun san nuktar kenan ta asasi.
Kowa ya san kaga wannan ya nuna wani umki ne, kana da wani sani ne mai zurfi wanda ka san marhalar da yake a cikinta.
Su ma eh mm, na'am, Allahu akbar.
Saboda haka ba zai bai hau kanka ba laifin wasu ba.
Mm,
Amma a lokacin da ka zama kai ne ra'i, to kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
mm, mm. An ra'iyatihi.
Anan ka zama mas'uli, ka zama abin tambaya.
Na'am.
Mai mas'ul? Mas'ul, ka zama abin tambaya, abin zargi.
Tambaya. Mm.
Anan to in aka yi laifi, abin da yake ikon ka ne, to kai abin tambaya ne a nan.
Na'am. Mm. Amma kafin tamkini kana irshadi ne, kana ba da, kana gaya mutane cewa ga fa haƙiƙa, ga abin da ya kamata.
Kawai baka da wani. Ga abin da ya kamata a yi, ga abin da Allah ya so ake so a yi.
Yau mutane kuma su yi aiki da hankalinsu su ga cewa yau su suka jiyo.
Su suka jiyo, su suka jiyo.
In sun ɗauka masha Allah fa ni sun rabauta, in ba su ɗauka ba kai dai ba ruwanka baka, kana free.
Masha shi kenan, ba ruwanka, baka da wannan aiki, ba ruwanka a wannan wurin.
Na'am.
So akwai hukuncin yakan bambanta.
Na'am.
Hukunci kafin tamkin yana da bambancin da hukuncin bayan tamkin.
Na'am. Na'am.
Bayan tamkin, munkarin da zaka iya hana shi da wannan tamkin din naka baka hana shi ba, nan kai abun zargi ne.
Mm. Mm. Mm.
Ka kwato hakki da zaka yi na wani da wannan iko din, in ba ka kwato shi ba, to kai abun zargi ne.
Haka. Mm. Mm. Na'am.
Kafa adalci da yin adalci da hukunci da adalci wanda zaka iya tun da kana da ikon kai din baka yi ba, kinan kai abun zargi ne.
Mm. Haka, haka. Na'am.
Kin yin adalci, kin yin hukunci da abin da Allah ya saukar, kin kwato hakkin wanda aka zalunta, ka gane?
Mm. Mm. Haka. Mm.
Rashin tsayawa marayu, rashin tsayawa marasa galihu, duk wa'annan fi'o'in mazlumai a cikin al'umma, a lokacin da kake da iko in baka tsaya musu akan hakkinsu ba, ka kwato shi ba, to kai abin zargi ne har gaban Allah, kuma a wuyanka za a rataye wannan laifi ɗin.
Mm. Na'am. Haka. Mm. Na'am. Ahsantum. Gaskiya malam, waɗannan nuƙuɗi ne masu muhimmancin gaske.
Yawwa, yawwa.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
To wannan Shehu ya san da wannan sosai,
Na'am. Na'am. Ahsantum.
ya san da wannan.
Na'am.
Amma kafin daula, kafin tamkin, baka da ba wannan bai hau kanka ba.
Mm. Mm. Shi yasa ya zamanto matakan da ya ɗauka kafin tamkini daban da waɗanda ya ɗauka bayan tamkini.
Daban suke, aka ɗauka bayan tamkini daban suke.
Na'am, da wata ibara za mu iya cewa kafin samun iko da kuma bayan samun iko.
Bayan samun iko, ya shanya Hausa.
Mm.
Yanzu kafin samun iko ba dole ne ya wa wani haddi ba, ba shi da ikon ya wa wani haddi.
Eh, haka gaskiya ne.
Ka gane, ba shi da ikon ka masa ɓarawa ci a yanke hannunsa, ba shi da wannan, ba daga cikin sha'aninsa.
Ba ruwansu da wannan.
Ko da ko ɓarawan zai zo ce mashi gashi ka yanke mu hannu, shi bayan mahallin zai zarta maka wannan hukuncin na hududu.
Ya san shi wannan bai hau kansa ba.
Amma bayan tabbatar iko fa, wajibi ne ma a kansa,
Na'am. Mm, to wannan. Na'am.
wajibi ne a kansa.
Na'am.
Wannan kamata mutane su bambanta wannan marhala guda biyu din.
Da kyau.
Shehu in za mu tsaya mu karanta tarihin shi cikin nutsuwa, ba karatun tatsuniya ba, to za mu ga Shehu tamaman ya san abin da yake.
Mm. Haka. Ai gaskiya gata malam, Shehu mazlumi ne gaskiya.
Hukunce hukuncensa kafin wannan lokacin da hukunce hukuncensa bayan wannan lokacin din sun bambanta, sun yi baran-baran, sun yi hannun riga.
Kwata-kwata har a tarihi abubuwan da aka rubuta ko ake rawaito daga al'amarin Shehu ba a samu irin waɗannan ilimomin gaskiya.
Ba abin manta shi, ba abin manta, ba abin manta. Kuma shine muke cewa mazlumi ne wannan bawan Allah din.
Gaskiya Shehu mazlumi ne sosai.
Yawa, mazlumi ne. Duk iya ƙoƙarin da muke ga mun yi, to gaskiya mun raga, mun raga sosai na gaske.
Mm. Kuma inda za a ɗauki karantarwar Shehu to haske ne ga waɗanda suke a yanzu.
Wannan sakafa din, muna musulmi, muna musulmi, muna ƴaƴan musulmi, muna jikannin musulmi, kakannin musulmi, kakannin kakannin musulmi. A yi irin wannan babban mutumi din, a yi irin wannan alheri da irin wannan gado mai tsada mai kima a cikinmu, a ce wai ba mu san shi ba.
Gaskiya ne. Wallahi, wallahi. Sosai, sosai. Ka akwai takaici.
Akwai abin da ya fi takaici, abin da ke takaici kamar wannan. Ga gadon ka komi dalla dalla, kuma kusan kowace matsala ya talifi a kanta wanda ta shafi wannan nahiya din.
Mm. Allah. Mm.
Kuma har yau ijtihadodin da shi Shehu ya yi da wasu abubuwa da ya wallafa, har yau abin da ya kamata a yi aiki da su ne har yau ɗin nan, har yanzu ɗin nan
Na'am. Mm. Na'am. Wato da a ce mutanen yau suna riƙe da su, da sun samu mafita a cikin abubuwa da yawa.
suna riƙe da su, to har yanzu da suna aikin su duk yawan gaske. Da har yanzu abin da ke kiransa fa'aliyarsu, salahiyarsu, da har yanzu su suna da wannan salahiyya din su yi wannan aikin har yau.
Eh, haka ayyukan da suka yi ba su za mu iya cewa ba su yi expire ba.
Ba su expire ba, yes.
Eh.
Salahiyarsu ba ta ƙare ba, har yanzu suna da wannan salahiyya din.
Mm.
Fatuwar har yanzu za ta tana aiki, ba ta tashi daga aiki ba saboda canjin abin da ake ce fiqhun nawazil, wanda shi ma ya san shi.
Za ta yi aiki. Haka.
To sai mu ce a cikin tarihin tafiyar Shehu, a cikin gurma ta Shehu, ɗaya daga cikin babban manyan station ko kuma za a iya cewa zango, zango da za a ci ya kawo canji sosai a tafiyar Shehu, shine wannan kira da wannan sarki na faɗa yayi na tara wannan malamai a babbar sallah da yayi.
Na'am. Tashoshi ko zanguna. Mm. Na'am. Na'am. Haka.
Wannan shine babban a wannan a fannin haraka, a fannin haraka ba a fannin ilimi ba.
Ya so ya raba musu kyauta, ya ma raba musu kai. Mm. Haka.
Za mu kawo abin da ke babba a fannin ilimi, amma yanzu a fannin motsi da wanda shi fi shahara, Shehu ya yi daula, Shehu ya yi daula.
Na'am. Mm. Haka. Mm.
To alamar daular Shehu
Mm.
da aikin da inda ya fara ɗauko, ya fara bayyana cewa ga aikin da zai yi, shine daga wannan kiran sallar da aka yi
Haka. Allah. Taron da aka yi a gaban sarki, wanda sarki ya gayyaci sauran malamai da kuma Shehu wajen mutum 1000.
a gaban wannan yawa waje ga ci yawa aka musu wannan kyautar da aka musu. Shi da shi ya karɓan kyauta, almajiran shi da almajiran sai ya karɓan wannan kyauta din Shi ne shi kuma sarki zai ga me zai gagare shi har zai wannan malami zai nema ba zai bashi ba. Shi ne sai ce to ka ɗauke wannan harajin da ka dankara mutane.
Shi ana bashi wani abu domin maslahar kansa, shi kuma yana mai da maslahar al'umma.
Kuma ka bar ina mai da abin maslahan mutane, al'umma. Kuma ka bar masu sa rawani su sa rawani, ka bar mata masu sa hijabi su sa hijabi. Sa hijabi zai karu da shi ne shi?
Ina kuwa?
Sa rawani zai karu da shi ne shi? Ma'ana yana cewa ka bar alamun addini su wanzu a cikin al'umma.
Su wanzu. Ana cewa ga kyauta na maƙudan dukiya, kai kana cewa a kai ba wannan kake buƙata ba.
Ustazu, a nan mu fito da wata hikima.
A ɗauke haraji, a ɗauke jangali. Ahsantum malam.
Fito da wata hikima da Shehu ya a nan wurin don kusan wannan bawan Allah waliyi ne na Allah bil haqqi.
Ahsantum gafarta malam. Gaskiya.
Ba wai nifaƙi muke ba, waliyi ne na Allah bil haqqi.
Na'am.
Ka gane ko?
Ahsantum gafarta malam.
Na ɗaya, kai za ka iya zuwa ka yi wa'azi. Za ka iya tura almajiranka su yi wa'azi.
To.
Ko ba haka ba?
Haka.
Wa'azi awa nawa za ka yi kana yinsa?
Kila haka awa ɗaya, awa ɗaya da rabi shikenan za ta tare a yi fatiha a tafi.
A ko ina za ka iya wa'azi kuma sai a wuri mu'ayyani, ko masallaci ko zaure.
Wuri mu'ayyani, wuri mu'ayyani, wuri mu'ayyani, musamman irin zamanin da ya gabata. A yanzu ne kila kana waje ɗaya kana magana da mutane da yawa, miliyoyi yawa.
Ko ba haka ba? Da yawa yanzu ne wannan abun ya wadata, amma da babu wannan.
Amma wancan lokacin inda kake magana iya wanda suke gabanka, iya waɗanda idonka yake kallo nan iya su ne.
To Ustazu, a cikin gari sai wasu suka ɗauki sunnar sa rawani.
Haka. Na'am.
Ɗauki sunnar sa rawani wanda yake ba sunnan wannan gari ba, al'ada wannan gari ba ce ba.
Haka.
Kuma shi wannan rawani ɗin alama ce ta me?
Ta addini.
To sai wasu suka ɗauki sunnar sa wannan rawani ɗin.
Na'am.
Awa 24 a kasuwa akwai su, a cikin gari akwai su, a masallatai akwai su, a unguwanni suna ya ko ina.
Yawwa. Yawwa. Na'am. Wata sabuwar zahira wanda ba san da ita ba.
Wannan sunansa wa'azi 24 hours.
Ƙwarai kuwa, wa'azi a aikace.
A aikace, ba a magance ba. Dama shi magana mai yake buƙatar kana son aikata ne.
Ƙwarai kuwa, magana ƙwarai kuwa aikata ne. To sai ka tafi zuwa ga natija.
To sai ga shi a aiwace mutane suna aiwata. Wannan yakan nuna cewa wani addini ne yake rayowa, yake tasowa a cikin wannan al'umma din.
Wanda tun da da babu, yanzu gashi an ga waɗansu a waccan unguwar, a waccan.
Gashi na suna sa, dan me yake sawa? Saboda alama ce ta addini, saboda shi mutumin mai riko da addini. Ma'ana shi ba mutum ne mai yin aikin ashe ba, shi ba dan shasha ba, dan damfara ba ne ba.
Shi yanzu mutadayyini ne.
Alama ce ta addini ta fara wanzuwa a cikin mutane.
Shi ma'abocin addini ne.
Duk wanda aka ga ya sa rawani kenan ya karɓi wannan addini din.
Yanzu shi ba ruwansa da shashanci, ba ruwansa ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba ne? In suka fi yawa kenan wannan mujtama'i din ya zama me?
Zai zama na addini.
To dawo kan mata.
Mata. Kowane jinsi an masa nasa hanyar tabligin.
Yawa, dawo kan mata. Maimakon ka dinga ce a sa hijabi, a yi hijabi iya da kyau, rashin hijabi ba shi da kyau. To ga wasu mata sun riƙa sa hijabin da raɗin kansu. Duk inda aka ga mace mai hijabi tana wucewa, wannan wa'azi ne a aiwace.
A nan ƙwarai kuwa.
A kasuwa, a masallaci, a anguwa, a biki, a kaga kana ka tura wa'azinka yana aiki 24 hours.
Wasu ƙwarai kuwa. Idan da magana awa ɗaya ce za a yi ta ko awa ɗaya da wani abu, a je a shiga wasu harkoki, to yanzu sai wanda ya ga dama.
Yawwa. Da sai wanda ya ga dama zai zo ya tsaya ya shaurare ka ma, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa.
Amma in bai hijabi ta wuce dole ya ganta, in mai rawani ya wuce dole ya kalle shi.
Har ƙofar gidanka ƙwarai. Kuma a matsayin muhtaram, a matsayin wani mutum mai mutunci ko
Kuma ko kana so ko baka so za ka gamu da shi, za ka gan shi a kasuwarka, za ka gamu da shi a hanyar ka, za ka sai da haka kawai ga wa'azi kullum a gaban ka a aiwace.
ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ko ba 'ya'yanka za su gani, matanka za su gani.
In ba waliyi wanda ya san wannan fa'idar wannan abin ba, don me zai ce a sharɗan da zai kafa wa sarauta cewa a bar masu rawani su sa rawanin su, a bar masu sa hijabi su sa hijabin su?
Shi ya haƙura, shi ba wannan kyautar yake so ta madiyya ba.
Ga kyauta wannan ni in dan ka bani na cinye kuma sai me? Amma ga wani abu da zan yi zai shiga al'umma, ya wanzu a cikin al'umma.
Sannan ita al'umma ta ga ce
Sai iffa ta dawo, mutunci ya dawo, kamun kai ya dawo, kunya ta dawo.
na'am.
Wannan wasu fa'idodi ne daban.
Ƙwarai kuwa. Sannan a ɗauke haraji.
Yawwa. Wanda shi kuma shiga ta addinin bata dame shi ba, yin addinin shi bai karɓa shi yayi ba, amma akwai abin da ke musgana masa ko?
Shi ne yana biya kullum.
Shi dai a cikin sai dame shi ko?
Ƙwarai kuwa.
Ko? Arzikin kan sai dame shi ko? Shi ma akwai abin da ya dame shi.
Ƙwarai kuwa.
Shi bai damu ya addini ba, shi addini gaskiya bai dame shi ba, amma ai ya damu a masa adalci.
Haka, haka.
Ya so a masa adalci ko? To an ɗauke masa haraji.
Ƙwarai kuwa. Kaga shi ma an masa tagomashi.
Shi yanzu duk abin da yake so a duniya sai a masa shi.
An gama.
Saboda haka kai addini, kai sallah, kada ka sallah shi bai dame shi ba, tunda ka zama sanadiyar a ɗage masa bala'i.
To shi kenan insha Allah.
To madalla.
To gata malam, yanzu tunda mun zo kan wata nukta, za mu je hutun ƙaramin lokaci, da mun dawo sai mu ɗora in Allah yadda.
Insha Allah.
Masha Allah. To yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je hutu na ƙaramin lokaci, idan mun dawo za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan zama namu na yanzu insha Allah. Ku biyo mu. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, barkanmu da dawowa daga hutun ƙaramin lokaci da muka je. Ba tare da mun ja lokaci ba, za mu so ga ta malam ya dora mana daga gun da muka tsaya insha Allah. Kasance tare da mu. Na ta malam, sai mu dora ko?
Insha Allah. To kaga wannan ɓangaren alama ta addini, me ma'anar ka nemi alama ta addini ta wanzu a cikin al'umma?
Haka.
Wannan kana da hange na nesa ne.
Kwarai da gaske. Neman abu ya wanzu ne.
To ko na me za ka nema mutane 'yancin su yi abin da ya kamata su yi da 'yancin zaɓen kansu, kada a takura musu, kada a takura su a sa su yi dole, kuma kada a takura su a ce kada su yi dole.
Ba tare da an takura su ba. Dole. Bisa raɗin kansu. Kaga a lokacin nan gata malam kamar ana farfaɗo da fiɗira ce ta mutane.
Wannan shi ne abin da muke damu da shi, a nuna cewa 'yancin kai, 'yancin kai, freedom, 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 muka zo muka isa duniya, muka ishi duniya da shi. Ka duba Shehu inda ya yi amfani da shi.
To ga can.
Ya ce duk ɗalibin da yake so ya zo wurina ya karatu, ko kuma ya sai ya tafi da almajirai na, kada a hana shi.
Ƙwarai kuwa. Shikenan. In dai bisa tunda bisa zaɓin kansa ne,
Tunda da zaɓin kansa ya zo, ba tilasta masa aka ya zo ba. Shi ya zaɓa zai yi gwagwarmaya.
kuma ba mu ce dole kowa sai ya zo ko wani ya zo ba.
Ko mu ce dole sai ya kowa zai yi ba.
In ya ga dama ya zo to
A gane, ba wanda muka tilasta masa ya zo, ba wanda muka tilasta masa ya tafi.
haka.
To kai ma bai kamata ka tilasta masa ka ce kai ba su zo wurina ba ko ba su zo. Yanda ba za ka tilasta wa an ka ce ba su sa rawani ba, ba za ka tilasta mata ka ce ba ku sa hijabi ba.
Haka.
To hakan nan wanda suke neman su yi gurma su yi addini, kada a hana su, tunda za su zo su yi a nemi karatu ne, su zo su yi karatu.
Na'am.
Wannan shine nema mutane 'yancin kansu. Wannan shine 'yanci a nan wuri ya zama to ba shine hadafi ba.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
'Yanci ya zama to a nan shine wasila ta mutum ya zaɓi abin da ya dace masa.
Na'am. Ahsantum, ahsantum gata malam.
Middin abin ba cutar da al'umma yake ba, ba fasadi yake kawowa ba, ko ba haka ba?
Ƙwarai. Haka.
Mutum ne zai gyaru ya daina sata, ya daina ƙarya, ya zama mai amana, ko ba haka ba?
To, to idan shaye-shaye.
Ya daina mutumin da ba a fatan sai alheri daga gare shi, an lamunce masa ba sharrin da za a gani daga wurinsa.
Ko ma.
To mutane suna so su zama haka, kada ka hana su.
Wanda inda a ce ba san rai ake bi ba, ya kamata a ce ita masarauta tana gode wasu Shehu ne ma.
Tunda suna gyara al'umma.
Saboda suna gyara al'umma.
Suna gyara al'umma. So bai kamata ka haka ba ina cewa mutane ka a bar musu su yi abin da suka ga dama har na yin barna, a'a. Tun da dai zaɓen alheri za su yi, to a nan suna da 'yancin kansu, ka rabu da su.
Shikenan.
Shine nan bambancin kafin tamkin da bayan tamkin. Sai ce to kamata ya kuma ka yi hukunci da shari'ar Allah kai sarki.
Da kyau. Shi ma an masa tayi.
Shi ma a ta yi, amma a matsayin da'awa ba a matsayin lazimtawa ba.
Ahsant.
Kamata ya yi kai amfani da dokar Allah, kai hukunci da dokar Allah.
Aƙalla kai musulmi ne, mutanen da suke zaune a nan a galabiya musulmai ne, duk da cewa yauwa.
Ka gane? Mu musulmi ne, kuma kai ma sarki na musulmi ne. To sarki na musulmi wace doka ya kamata ya zartar? Ya hukunci da ita, ita ce dokar Allah. Sannan wa'annan wanda aka ɗaure su bisa zalunci, aka ɗaɗɗaure su, aka kulle su saboda su almajirai ne, ko kuma saboda su za su yi ta alama ta addini, ko sa launi ko sa hijabi, to gaba ɗaya a sake su, tunda wannan ba wani laifi suka yi ba, illa sun yi addini ne.
Haka.
Kuma a yin su addini ba su musguna wani ba, ba su ɓata wani ba, Ba su kece hakkin wani ba.
Na'am.
To kamata ya a sake su.
Shikenan.
Ko ba haka ba?
Haka.
To sai in tambaye ka, wa'annan abubuwan guda biyar da ya nema daga wajen sarki, da shi daula ne fa?
Haka. Shi da kansa ne.
Su aha, sun hau kanwa kenan.
Kwarai kuwa, shi da kansa.
Yin hukunci da shari'a Allah ta hau kanwa.
Shi da kansa Shehu.
Kada a hana mutane su sha hijabi ko su yi rawani ko su sa rawani, ya hau kanwa.
Shi da kansa.
Ya hau kan gwamnati. Sakin duk wanda aka cuce shi ko aka zalunce shi a cikin kurkuku, aka ɗaure shi, wa zai sake shi?
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, gwamnatin musulunci.
Waye zai ɗauki haraji wanda ba shi da gaira ba shi da dalili akan mutane?
Gwamnatin musulunci. Kwarai kuwa, gwamnatin musulunci.
Kaga akwai bambanci inda ce shi ke da tamkin.
Wato kafin kafa daula da bayan kafa daula.
Kaga nan, kaga daga wa'annan abubuwan da ya nema guda biyar ɗin, wannan hakki ne akan daular musulunci ta zartar da su, wajibi ne akan ta, sai ba a yin su. To shi yanzu ba daula ba ne ba, to sai wa masu daular nasiha.
A matsayin sauke nauyi.
Yawwa. To in muna so mu ga gaskiyar da a wasu, sai kuma shi kuma mu zo mu gan shi bayan da ya kafa daula, wa'annan abubuwan guda biyar ɗin da ya nema guda biyar ɗin.
Abubuwan sun tsaidu. Ahsantum, ahsantum.
Yawwa, sai mu zo mu ga shi kuma ya aka yi tafiyar da su.
Allahu akbar. Kwarai kuwa, sai a kasa a faifai a ga cewa to yanzu da ya yi da'awar da ya yi.
Yawwa, da ga da'awar da kake yi. Yawwa.
To yanzu kuma gashi abubuwa iko yana hannunka.
To yanzu ka ga abubuwa sun koma hannunka, ka zama kai ne sarkin.
To yanzu me ka yi?
To yanzu me kai a wannan abubuwan da guda biyar ɗin?
Ahsantum.
A nan za ka gane da'awa ta ƙarya da ta gaskiya.
Ta gaskiya. Ya bi son rai bayan ya samu iko ko kuma yauwa bayan kuma abubuwa sun
Yawwa. Lokacin da yake takure ne zai ce a abi Allah, doka Allah ta ce. Lokacin da shi kuma ya mallaka ta tashi.
ina
To a nan za a bambanta da'awar ƙarya da da'awar gaskiya.
wane mutum. Na'am.
Abin da kake da'awa da shi lokacin da baka da tamkin, baka da gwamnati a hannunka, sai mu ganka bayan gwamnati ba.
Ahsantum malam.
Da ka saba wani mun san ƙarya kake yi. Yasa mu a karanta tarihi muke irin wannan. Sai ga mutum kafin ƙarfi ya shiga hannunsa iya ta yaudara, iya ta ƙarya. Kamata a yi kaza, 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 ba ta bar kaza. Yana zama shine a wurin kawai.
Shikenan.
Kamar sulhun da aka yi, sai ya sa su ƙasan sawun sai taki. Kamar ba abin da aka yi.
A daina karɓar rashawa, a daina karɓar rashawa. Kaza kaza.
Za mu yi yaƙi da rashawa, za mu yi yaƙi da cin hanci, za mu yi kaza, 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 kaza.
Za mu yaƙi da, za mu yi haƙƙi. Eh, sai kuma sai bayan kuma
Za a mai da kuɗin da aka sata baitul mali. Yawa, da aka kuma hawa kuma shikenan baitul malin ma gaba ɗaya da shi da uwarsa da ubansa da suka zama nashi.
gaba ɗaya ainal insaf.
Kaga tarbiyyar da Shehu yawa mutane, da za a tsaya kanta tarihin nan da na faɗa cikin nutsuwa, da duk wani mayaudari da wani maƙaryaci a yau ɗin nan da za ka gane shi.
Ƙwarai da gaske. Yari ne sosai.
Yari ne. Ga da'awar lokacin kamfen, ga da'awar bayan mulki.
Ma'auni ne. Ƙwarai kuwa.
Kawai haka ne ba?
Ƙwarai kuwa, sun bambanta, sun yi hannun riga 100%.
A can za a yi kuka saboda an muku haraji mai tsada, ana sai muku kaya da tsada, wayyo Allah.
Ana sayar, ana sayar, wayyo Allah.
Allah, yanzu haka ake yi wa wahala. To kai da yawa, to kuma kai da kai mulki yanzu me aka yi?
Ba arzikin ƙasar ku ba ne yanzu wannan. A ce,
Ninkin ba ninkin wannan wahalar aka yi.
a ce man fetur naku na ƙasar ku ya kai naira 45.
To ku saye shi da kaza? To saboda haka wannan shine ka zamanto kana da tarihi, wannan shine ka zamanto kana da ƙuduwa, abin koyi a tarihi.
Sai kuma
Amma ka karanta shi da tafakkuri, ba karatun tatsuniya ba, karanta shi da nutsuwa. To wannan shi daga cikin yadda muka faɗa dungun da harkar Shehu ta samu bambanci, tunda a nan wurin tunda mutane sun ga cewa wannan bawan Allah ɗin a muƙabalin dukkan malaman fada, a duk muƙabalin malaman ƙasa gaba ɗayansu, kowa da aka ba shi buhun shinkafa, aka ba shi babban riga, aka ba shi mota, sai ya kama ya tafi hanyar gidansu.
na'am. Yanzu maslaha su yake nema musu. Ƙwarai kuwa. Aka bashi envelope. Eh, Shi ko aka bashi ya ce a shi ba wannan yake so ba.
Shi kuma bai dame ni ba.
Kawai shi zai ga
Me ya kamata ku ɗage harajin da kuka sa mutane?
talakawa. To a nan talakawa sai su gane cewa yanzu wannan ashe maslahar muke nema.
Kuma shi wannan harajin ɗin ya shafi arne, ya shafi musulmi, ya shafi mai sirkawa ɗin, kowa da kowa ya shafe shi.
Kowa. Wato haka shi maslahar kowa ke nema.
Kowa. Ya shafi mai ra'ayinsa, ya shafi wanda baya ra'ayinsa, ya shafi da wanda yake gaba da shi ma.
To yanzu shi sarki iya ne.
Kuma shi kansa sarki in dai ba wawa ba ne ba, shi ma ya shafe shi. Allah wallahi, saboda shi ma in ya sauƙa mutane ai zai farin jini.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. To sai ga shi, shi ya so ya zamanto ya
Shi ma zai farin jini. Sai sa har ya mutu shi kaga bai tsaya yayi ƙalubale da Shehu ba.
sayar ɗansa ya zo.
Yawa, sai shi Yake shi kasan shi mutum in ya juma kan abu kuma ya zamanto iya da abu da muke kiransa khibra.
Haka. Kaman Yawa, iya experience.
Expert ne akan abu. Ya experience Tajruba akan abu.
Tajruba.
Ya san yadda zai tafiyar da abubuwa cikin lumana. Yadda wanda aka yi shi a duniya yake a sarautar musulmi na farko farko lokacin da aka yi shi yake cewa shi ni tun da bulalata tana tsoratarwa, to ni ba zan zare takobi na ba. Zan zare takobi na waje ba. In dai bulalata tana tsoratarwa har yanzu tana aiki, Lalle ba za ta kai ga in zaro takobi na ba, wato ba zan zubar da jini ba.
Sai ya tsaya Eh, shikenan. Kaga ashe waɗanda suke ta zubar da jinaye su wawaye ne su.
Wawa ne mana.
Saboda matakin ƙarshe suke ɗauka gata malam. Matakin ƙarshe shine kashe mutum ko?
Wawa kenan. Wawa ne shine.
To ka kashe shi, yanzu da me zaka ba da tsoro nan gaba?
Wauta. Ka gane? Kuma har abada wannan wawayen ba sa taɓa fahimta.
Kullum wautar suke ƙarawa.
Cewa ka zubar da jini ba zai warware maka matsala ba. Cewa suke haba ƙarya ce. Akwai uban da za a, saboda shi yana ƙista mutane da kansa.
Da kansa ya ganin cewa shi fa komansa iya wannan rayuwar ce.
Shi ya san cewa asararsa
Shine ya zama ba shi.
Yauwa, a kashe shi. In aka zubar da jininsa aka kashe shi, to shi ke duk wani tsari da yake da shi, duk wani plan da yake da shi Yake to ya gama tunda an kashe shi.
An rusa. Tun dama shi aikin da iya nan ya sani.
Abun yana ga cewa shi abun kawai ya ta'allaka da shi ne, in shi babu shi to wannan abun babu su.
Kuma ya ɗauka cewa
To sai ya ɗauki hakan nan ɗin, kowa ma hakan ne. Duk wani abu wanda ya sa'a masa to ya ta'allaka ne da wannan mutumin da ke ɗauke da wannan abun. In ya kawar da shi to shi kenan ya samu lafiya, an gama.
Kuma iya ganin cewa in an mutu an ƙare.
Ka gane? To kaga wannan Ƙabil kenan. Kissa ta farko da
Iya nan aka sani.
Ɗan adam na farko na annabi Adam. Ƙabil irin tunanin da ya yi. Shi kuma Habil sai ga cewa a'a, kad aflaha man tazakka ne.
Allahu akbar.
Ya ce to ai Allah yana karɓa, faƙaddama qurbanan ne, Allah yana karɓa daga wajen wanda ya yi shi saboda Allah kuma ya yi shi da tsarkakakken zuciya.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka.
Shi kuma sai ga cewa a'a, ba haka ba ne ba. Ba dai kai ne matsalar ba, in na kawar da kai to matsalar ta ƙare. La'aqtulannaka, zan kashe ka, kashe ka zan yi, sai a gama. To mantiƙin masu irin wannan tunani din Qur'ani ya kashe inda Fir'auna da irin mutanensa a cikin Qur'ani irin wannan maganar su wanda qad aflaha al-yawma man ista'la.
Shikenan.
Yawa. A yau kaga an washe tukuna ya kayyade abun da yau.
In dai aka samu ikon nan.
Don mutumin da ya samu ya ci nasara a yau, ya murƙushe shi ya zama shine a kai a yau, to ya ci nasara.
Shi tunda shi ne da iko.
Shi da iko kuma shi iya ya murƙushe abokin wanda ke ayyana cewa abokin gabansa ne, ya iya ya murƙushe ɗan adawarsa, ya hau kansa a yau.
Yanzu?
Shi ne zama a sama, ɗan adawarsa ya zama a ƙasa, ya kashe shi, to ya ci nasara.
To shi kenan.
Amma kuma su wancan masu mantukin imani su kuma suna ce a'a, wanda ya iya wa san ransa, ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake ransa, ta zakka. Kad aflaha man zakkaha.
Kad aflaha man zakkaha.
In ya iya ya samu wannan tsarkaka din, to shine ya ci nasara. To har abada wa'annan biyun ba sa fahimtar juna. Wannan tunaninsa iya da alaƙa daga nan zuwa lahira. Shi ko wancan ko da iya da imani da lahira bai san me zai iya faruwa a lahira ba.
In ma akwai.
In akwai shi din ma kenan. To ya yarda ma akwai shi din. To amma tun da ban san me zai faru ba, kuma wannan dai ba kuma me in jira wata lahira, me zai ban? Nasara ta shine in ci nasara a yau a nan.
Ai ta fuskar ai shine shine rashin imanin kawai, saboda iya nan ya sani.
A yau a nan. A'a. In ci nasara a yau a nan a yanzu. Amma in ban ci nasara a yanzu a cikin aiki da nake, to me kuma me wannan lahira kawai ina buƙatar kai sallah kai azumi ne, kuma ina yi.
Kuma me zai faru bayan nan? Shi iya abin da ya sani kenan.
Yes, ina yi kuma sadakar ina yi. Kuma mutane na kai su haji, na kai su umra, kuma sai me? Makaranti na gina, masallaci na gina. Buhun shinkafa ina ba malamai, ina ba mutanen gari su zakka.
Gida?
Kuma Allah mai yake so a wajena? Wannan dai abin da yake so na yi, wannan dai ya isa ya shiga ni aljanna ko? Ya yi shikenan.
Iya nan.
Na biya shi ai.
La ilaha illallah.
So tarihi ne ke maimaita kansa. Tarihi ne ke maimaita kansa. To duk lokacin da sarauta wani ya karɓe ta wanda yake sabon kamu ne, bai iya mata ba, da dama irin wannan haukar yake yi. Bisa shi na faɗa da wayo ya tsaya ya tafiyar da hikima, ya tafiyar da abin.
Ƙwarai kuwa.
Bawa Jan Gwarzo ya tafiyar da hikima, shi na faɗa ya tafiyar da hikima. Shi wannan gaja ɗin yaro sabon kamu ɗin, shi ɗan ƙuruciya, shi Yunfa shi ne gaba ɗaya kuma sai tashi ma shi gaba ɗaya zai zo tattara runduna Kamar yadda Fir'auna ya tattara runduna ce Allah wasu wannan mutane, wasu mutane tsaru kawai. Tsaru kawai, su bayi namu kawai wanda ba su taka rasa karya ba. Yanzu duk za mu je mu a gama gaba ɗaya. Ya biyo su shikenan sai ya zama ruwa, shi kuma zai cinye shi. Shi ma na faɗa abin da ya yi. Wani ƙauyen da suka je suka yi garkuwa da shi kawai aka tafi ya tattaro runduna wajen dubu ne kaza. A ba yanzu za mu gama kawai. Ya je samu garin Abdulsalam wanda yake Bahaushe ne kuma wanda yake daga cikin almajiran Shehu ne. Ya je wargaje garin ya kashe su. Suka dinga ta ƙona alluran da almajiran suke karatu, littattafan aka dinga ta shimfiɗa su a ƙasa ana kwanta kansu a tattaha Ƙur'ani.
Subhanallah.
Eh, kuma sai me? A ƙona musu kawai, a rushe musu gidajensu, a rushe musu duk wata makarantu da suke da su. In aka yi wannan aka destroy abubuwa ɗin kuma sai me? Shikenan abin ya ƙare, an gama.
Shikenan.
An yi shi a lokacin Shehu. An yi wannan.
Ba wannan ba sabon abu ba ne.
Ba sabon abu Yawa, ba sabon abu ba ne ba. Ba sabon abu ba ne ba. To mu ci gaba da wannan. Da za mu karanta tarihin amma da kyau.
Da kyau.
To wannan shi yanda shi abin da ya faru, abin da kuma shi Muhammad Bello ya dinga faɗa mana cewa har muka tsaya a jiya inda yake cewa muna cikin wannan kawai sai muka ji an sauko da doka, ana ta yayata ta a cikin kasuwanni da unguwanni, ana cewa ba a yadda kowa ya wa'azi ba sai shi kansa shehun kawai shi kaɗai zai wa'azi, ko ba haka ba?
Shehu shi kaɗai. Haka.
Kuma duk wanda yake ba gadon gidansu ne musulunci ba, to ya shigo ya zama musulmi, to wato ya bi Shehu kenan, ya shiga cikin almajirin Shehu, to gaba ta ya bar wannan ya koma gadon gidansu.
Ya koma. Ya koma. Maguzancinsa na da.
A gane wannan maganar komawa gadon gida, za mu zo yi magana a kanta.
Da kyau gata malam.
Shehu musamman ya yi littafi akan wannan maganar gado din, sawa'an addini ko a sana'ar ko ma a menene.
Na'am. Da kyau.
Sannan kuma iya cewa kada a sake ganin wani ya sake sa rawani, kuma kada a sake ganin mace ta sa hijabi, saboda shi sarki yana ganin wa'annan ayyukan da ake yin su ba bisa umarninsa ba.
To fa. Kuma suna nufin wani abu a gaba.
Haka ba bisa umarninsu ba. To wa aka bi ake sa wannan rawani din?
Shehu.
Wa aka bi aka sa wannan hijabi din?
Kaga wani ba shi ba. Wani ba sarki ba. Kaga Shehu kenan ake bi.
Yawa, Shehu kenan ake bi. Wato kenan gwamnati cikin gwamnati kenan.
Yawwa.
Gwamnati cikin gwamnati kenan.
Cikin gwamnati. Ba su suka ce a yi ba ana yi.
Yawa, ba su suka ce a yi ba ana yi.
Wani ne yake irshadi kuma ake bi.
Yi ake bi. Ba su suka fito suka ce a yi zanga-zanga ba, wanne ya ce a yi.
To.
Ba su suka ce a yi taro ba, wanne ya ce a yi.
Kuma gashi yana yiwuwa.
Kuma ga shi yana yiwa.
Kuma bunƙasa yake.
Kuma mutane suna bin sa. To shi waye da zai yi gwamnati?
Shi kansa ana ganin cewa shi talakan masarauta ne.
Shi waye da zai yi gwamnati cikin gwamnati?
Yawwa. Dole a nemi hanyar kawar da shi.
Da ma zai nemi ma a yi revolution a ture ma gwamnatin mu kenan.
Dole a yi maganinsa kenan.
A to da mana. To sai muka kai ga inda shi a Yunfa, bayan shi na faɗa ya rasu, ya zama shi ne sarki, shi ne shugaba.
Haka.
To shi yana ga da kakansa da babansa ba su yi aikin da ya kamata a yi ba ne ba. Dukansu su kawo ma abin ya ja ya kai haka.
Shi zai yi, za a yi ta ƙare ne.
Shi yawwa, shi zai yi aikin da zai sare bishiyar daga jijiyoyinta da ƙasanta. Shi kenan ai wuli da ita.
A gama da shehun kawai shi kenan.
A gama da Shehu. Waye shi asalin matsalar? Ba Shehu ba ne ba? Wannan wanda ne karatu a wurinsa na gan shi din?
Wanda shi ya riga yana ga cewa ya san sirrinsa.
Wannan wanda na zauna a zaurensa na gan shi? Ina na san sirrinsa, na zauna a zaurensa. Me yake da wasu tsiraru yake da suna zan da shi? Ba wani makami ne da shi ba? Ba wani tsaro ne da shi ba? Ba shi da wani abu.
Kawai hujumi za a yi kawai.
Kawai na kawo masa hari, kai ba buƙatar ma ne in kawo masa hari. A je gidansa ma kawai a gama da shi shikenan. Ko kuma in ba zai yi ba to a kira shi ya zo fada a gama da shi. Ba shi ne wannan ba. Ina dai gadara su shi ne wannan ƙwaɗe ɗin. Shi an kawar da shi ai shikenan. Magana ta gama.
Shi azzalumi kullum ka subhanallah.
Shi in babu shi ai khalas babu wani abu ko? To khalas an gama. To shine sai yi wannan tunani ɗin yin na shaiɗan. Sai yake cewa bayan ya karɓi wannan sarauta ɗin, duk da ma ya kasance da almajiri ne a wajen Shehu.
Na'am.
Ka ji wani abu mamaki.
Na'am.
Ka gane?
Shi Yunfa almajirin Shehu ne kafin ya zama sarki.
Almajiri ne a wurin Shehu kafin ya zama sarki, kafin baban sa ya rasu. Da baban sa ya rasu ya zama sarki shine aka abin ta juya.
Sai ya zaɓi.
Sai yake cewa wa ra'al amiru Yunfa fi izdiyada quwwati shaykh wa kathrata ansarihi khataran yuhaddidu arshahu. Sai Yunfa yake ganin cewa gaskiya na almajiran da suke ta yin yawa, suke ta bunƙasa, Za su zama to su ne hatsari na farko a gabana kafin a cikin gwamnati na wani sabuwar gwamnati wanda na zo yanzu nake yin ta, kafin in yi wasu ayyuka din. Dama ita gwamnati a irin tunaninsa ta shi ne ƙarfi.
Yawwa, saboda haka duk abin da ya tsaya mata.
Yawa shi ne haiba da tsoro. To amma mutumin da zai fara kawo matsala, zai iya kawo matsala ta farko, shi ne wannan wanda kakana ma sai da shaurara masa, babana ma sai da shaurara masa.
To bari a kawo da shi. Saboda haka
To saboda in akwai mutumin da za a shaurara masa ba ni ba,
akwai matsala.
to kafin in je wanda suke nuna ƙarfi, su wannan wanda suke nuna ƙarfi wasu wannan nuna musu ƙarfi. In wani gari ne inda cewa shi ya ɓantare, zan iya tura masa runduna a je a cinye shi da yaƙi, a dawo da shi ƙasan ɗa'a. Amma shi wannan wanda sassauci da aka masa da lusaranci da aka masa, ya riga ya saba, ya riga ya sakalce.
Ya iya gani ya yi ƙarfi.
Ya sakalce, yana ga kuma aka bar shi haka, sakalcin zai yawa. Gwamnati za ta zamanto ana yana mata wayo.
Don haka
To haka za a iya maganin sa kawai.
ba za mu yarda da kafa gwamnati a cikin gwamnati ba.
Yawa yin mutane su kuma gasu yawa suke yi, kuma wannan yawan nasu da suke yi gaskiya hatsari ne. Yawa hatsari ne wannan, ba shi da amfani. Yawa
Kawai mafita ɗaya.
a ɗauki kayukan su gaba ɗaya a gama da su. An gama da wannan manya ɗin, shirin da an ba su kamar gangan jiki ce ba ta da kai, ba wata matsala.
Subhan
Fadabbara mu'amaratan liqtiyalihi.
mugaye.
To shine sai yayi wani plan, ya wata maƙarƙashiya saboda a kashe Shehu. Shi yin fa kenan, a kashe Shehu.
Haka.
Mu'adda fashal al-amir fi at-takhallus min ash-shaykh ila izdiyad adad ansarihi wa talamizihi.
Aha.
Za mu kawo yanda shi maƙarƙashiyar da ya shirya, da ya kira shi ya zo fada, ya sa wani da bindiga ya ɓoye, ya ce ya shigowa kawai a harbe shi.
Na'am. Na'am.
A harbe shi da bindiga kawai, an harbe shi kenan. To shi Sultan Bello ya kawo wannan waƙiya ɗin. Shi mun shiga zan karanta daga ba wannan wurin.
Haka.
Mun shiga ya zo ya ƙoƙarin harbe mu. To ya harbe mu ɗin, amma kuma sai bindiga bata wani komai ba, ba su zo kanmu ba. Wata ma an ci a shimfiɗa musu tabarma akan wani rami ne, suka zauna akai, kuma tabarma bata burma da su ba.
Bata burma ba.
Amma to a nihayar wannan maƙarƙashiya ɗin da ya ƙoƙarin ya kashe shehun, to shehun da bai mutu ba.
Yawwa.
To sai ce sai wannan sai ya ƙara masa ma mabiya.
Allahu akbar.
Je ƙoƙarin hallaka shehun, shehun sai bai mutu ba. To sai bai zama karama.
Allah kenan. Allah kenan.
Yau sai zama karama. Wannan rashin mutuwarsa sai ta ƙara masa mutane.
Allahu akbar.
Wanda ma bai san da labarin shi ba, bai san da shi ba.
Haka.
To wannan waƙi'a ɗin sai ta sa sunansa sai ya bunƙasa.
Ga wani wanda aka so a kashe shi.
A kashe shi sarki guda da wuta, malam, da makami da bindiga, sai ya mutu ba.
Yawwa, kuma shi ke da iko. Allah kenan.
Bai mutu ba shikenan ku ce he wuwo, to annan ai bawan Allah ne kenan.
Wato gata wala shi Allah in ya tashi kama mutum ya fi shi Allah shi fi kowa sanin ta inda zai kama mutum, ta inda baya tsammani.
Ta inda baka tsammani. Ta inda baka tsammani. So ala kulli halin sai ya ce sai mutane sai ya ƙara masa mutane.
Na'am.
Sai kace walam yakun ghariban fi tilka dhuruf an takuna al-muwajaha ma'a as-sulta wa atba'iha yumtahanu fiha ash-shaykh wa jama'atuhu ba'da an hawalu ma'ahu aslihat at-targhib wa at-tawaddud.
Na'am.
Yace to sai Allah ya kawo wani imtihani, jarrabawa akan shi Shehu da mabiyansa. Tunda an yi ƙoƙarin a kashe shi bai kasu ba, bai mutu din ba.
Yawwa.
To sai aka bi hanyoyi daban-daban na musgunawa akan ɗalibansa kuma.
Kuma
Yawwa. Sai kuma aka dawo kan mabiyansa.
subhanallah.
Tunda shi ɗin an kasa masa, an gaza masa.
To bari a koma kan mabiya.
Kuma ya yi wani sunan da yanzu gaskiya aka taɓa shi, sauran ƙasashen da suka yi sunansa ya riske su kuma suka zamanto suna da sansa, suna da, to ya samu wasu magoya baya kenan da shi taɓa shi zai zama, zai kawo matsala babba, zai zama matsala.
Haka.
To bari a sauke hushin akan mabiyansa.
Sai zama a can za a huce fushin.
Yawwa, can za a huce fushin. Shine sai aka dawo kuma aka ci gaba da musgunawa wannan mabiya nashi din, shine jama'atu.
Muna da sauran minti ɗaya.
Wata bai tana ba da an hawalu ma'ahu aslihat at-targhib, bayan shi kansa sun yi ƙoƙarin su jayo shi jiki, a ba shi wani abu.
Na'am. Haka.
Ka gane at-targhib wa tawaddud, an ƙoƙari a kuɗaita shi, A ƙoƙarin a nuna masa soyayya, a nuna masa ƙauna, aba malam, ai wannan wallahi ba ni ne ba, wani ne yayi kaza. Sai aka dawo kuma ana bin lumana lumana, kuma sai ma aga wannan bai yi ba, kuma sai aka dawo again kuma ana masa tahdidi da wannan da makami.
Kuma
In dai haƙi kuma in dai ba za ka dawo a daina kaza, wannan almajiran da wannan masu sa rawan din, wancan masu sa hijabin, in ba za a dawo wannan ba, in ba za ka dawo ka haƙura a daina wannan, in ba za ka haƙura a daina wannan ba, to lalle Bayan da za a yi kawai sai dai a gama da kai ko a hukunta maka hukuncin kisa, bayan da za a yi.
Komai na iya faruwa.
Sai ta wasu asma aslahat tahdid wal irhab. Sai yake ce to har Muhammad Bello yake magana akan nan, ce to duk wannan da suka yi da shi, duk wannan sai bai amfani ba. Ta hanyar kuɗaitawa bai amfani ba, ta hanyar tsoratarwa bai amfani ba, a gane, ta hanyar a kashe shi ma bai amfani ba. To shine sai suka tattara rindina suka ce su gama da shi da mabiyan nasa gaba ɗaya.
To gata wani Allah ta'ala ya saka alkhairi, Allah kai mu zama na gaba sai mu dora kai insha Allah.
Insha Allah.
To alhamdulillah, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, duka duka nan muka wannan zama namu na yau. A madadin Sheikh Ammar Almakki, ni Ahmad Alhaji Ibrahim nake cewa ku huta lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.